Wanda ya ce, malam, ni mazaunin karkara ne, nakan ji mutane na cewa wai hadisi ya ce ɗan ƙauye ya yi shekara 40 kafin ya waye. A ƙauyen ko a birni? Wato ƙauyantaka da birnantaka abu ne mai mahimmanci duka biyu. Ana son a tsarmama, an gane tsarmamawa. Ka tsarmama ƙauyantaka da birnantaka sai ka fi ɗan birni kaɗai, sai ka fi ɗan ƙauye kaɗai. Rannan na ga wannan, ƙadangare ne jangwala gwada ya shiga ɗakin wata mata a wani gida, da mai gidan, da uwar gidan, da yaran gidan, duk suka yi waje. So na almajiri ce, ina sadaka, ina ta annabi, aka ce, kai zo, shiga ɗakin nan ka ɗauko ƙadangare. Almajiri yana shiga ya ɗauko shi ya sa a kwano ya fita ya zo aka cika ma kwanansa da abinci. Me ba wa almajiri jarumtar ya shiga ɗakin hajiya ya fitan mata da jangwala gwada? Zaman ƙauye, saboda ƙauye ma an kace zaka ji tsoron wani abu ma ba za ka yi zaman ƙauye ba. Dan kullum a cikin macizai kake da kunami da ƙadangaru da jaɓa da waye, duk waɗannan abokan zama ne a ƙauye. Zaka an saba da su, ba a tsoron su, ba sa tsoron ka. Amma ɗan birni kyankyaso. Wani ya ce wato abin hawa-hawa ne. Ku masu mulki, wato su wai hawa-hawa aka ce hawa-hawa ne, da masu kuɗi, da masu mulki, da malamai, da waye da waye. Wannan yana tsoron wannan, wannan yana tsoron wannan, duk sai aka kare aka ce to kuma duk suna tsoron mace. To ne ce to ko mace tana tsoron kyankyaso. Idan aka kyankyaso shine mai garin kenan. To kun ga zaman ƙauye yakan sa na farko ka koyi jarumta. Na biyu, zaman ƙauye yakan sa ka san itatuwa, ka san tsirrai, ka san luga ta kalmomin tsagwaron yarenka da suna. Yanzu fa yaranmu da yawa fa irin itatuwan nan duk san sunansu ba. In ka kawo musu ƙwarin nan duk san sunansu ba. Yanzu ce wani abu ya cije ni, something bit me, baba. Bai san wannan jan ba, jan nan da bakin da kwarkwasa da cinnaka, yaran bu san su ba. Bisa da kiyashi duk san waɗannan ba, da kiyashi da sajimama da kwarkwasa da tururuwa da suna nan kala-kala, amma duka saboda rashin zaman ƙauye. Kuma birni yanzu da an goge waɗannan, an yi tayil, an goge su. Ba su samu cizon tsutsa da cizon kwarkwata da cizon kuɗin cizo, mu duk mun san su, to da duk sun gartsa mana cizo. Mun sha kamo kwarkwata a nan mu zazzage mu shimfiɗa wandon mu a rana, kwarkwata ta ji rana ta fito mu dinga binta muna mata ɓas. Yaran mu duk ba waɗannan ba, ‘yan birni ne su, da rarrafan tayil, a gani wankan baho. To shi yasa zaka ga yanzu babu jarumta. To amma mutum ya ci gaba da zama a ƙauye kuma akwai kuma wayewa da ilimi da basira ta birni, ta ko ba zai same ta ba. Sai taso saboda baya ganin mutane da yawa, dabbobi yake gani da awaki da tumaki. Kullum kullum faɗansa da akuyarsa ne, ko da sansa ko da tinkiyarsa, sai ya koyi halin akuyar, ya koyi halin tinkiyar, ya koyi halin rago, ya koyi halin saniya, ya koyi halin waɗannan dabbobin da yake kai musu hari yake bubbuge su. To shi yasa in aka baro shi daga ƙauye ya dawo birni, to wannan jarumtar tasa sai ta sa ya wuce ɗan birni. Wannan yasa zaka ga mafi yawan masu arzikin birni, mafi yawan manyan birni, mafi yawan 'yan bokon birni, mafi yawan masu ƙoƙarin birni, zaka ga daga ƙauye suka zo birni. Shi ɗan birni ai sai dai kawai ya sha bula, ya sha sitati. Da a can ana bula, aka dawo sitati, yanzu me ake? Ya sha gizina ko? Ya koma kawai ya sha raɓa, baya son wahala. Shi ko mutumin kawai zai zo ya fara da tura kura da ɗaukan kaya aka, har ya saba, ya saba, ya saba, har ya buɗe kanti, har ya kuɗi, har ya arziki, kuma 'yan birni ya ɗauke su aiki.
Shi yasa kaga ba hadisi ba ne wannan, amma hikima ce ta malamai. Shi yasa kaga Annabi alaihi salatu wasallam aka kai shi Banu Sa'ad, ya je shekara 4 saboda koyan fasaha ta mutanen ƙauye da jarumta ta mutanen ƙauye. Kuma sai aka dawo da shi birni saboda kuma abin da Allah ya kunsa a cikin birni, saboda duk annabawa babu ɗan ƙauye kaf, duk ƴan birni ne, saboda kada ka nuna musu birnantaka. Amma kuma gashe sun je ƙauye sun yi aiki saboda a haɗa birnantaka da ƙauyantaka. To da shi yasa tsuran ɗan birni da tsuran ɗan ƙauye kowa sai ka ga wata wauta a tare da shi ta 'yan ƙauye da wata wauta ta 'yan birni. Amma in mutum ya iya ƙauye, ya iya tuƙin ƙauye, ya iya tuƙin birni, ya san ƙauye ya san birni, to zaka ga yafi 'yan birnin kaɗai, yafi 'yan ƙauyen kaɗai. Wannan shine hikimar ta sa malamai suke faɗar wannan, ba wai dan a wulaƙanta mazauna ƙauye ba, duk mu kan nan duk mu ma muna da ƙauyen ko? Yawwa, to shine.